أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 24 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 23 ga watan 6, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin dai mufsidi na shida, shine al-ghafala. Sannan muna cikin maganin gafala din, shine na ƙarshe wannan da ya ce mana bi zikril jannati wan nari, shine na ƙarshe. In kana son ka magance gafalarka, to ka rinka tuna aljanna, ka rinka tuna wuta. Tuna aljanna da wuta za ta yi maganin gafalarka. An gane rafkanar da ka shiga, rafkanar da ka shiga, gafalar da ka shiga, lalle ambatan aljanna da ambatan wuta. To shine jiya dan bamu misali wancan karatun, yanan bamu misalin yadda ni'imomin aljanna take. In ka tuna mutumin da yake son ya samu wannan ni'imar sai ya sake yanzu ya gafala, ko kuma da tunanin wuta. To shine zamu karasa yau. Kana tunanin wuta, kuma lalle mutum ya gafala wannan wuta zai shiga. In ya san wuta kuwa ya yadda ya gafala, shine yake cewa kazalika ta'ammal, ko nan za mu tashi wa kazalika ta'ammal ma addallah. Ka rinka lura mana, ka rinka tunanin abin da Allah ya tanada min al'azabin na azaba, wannan kalin daban kashi li ahlin nari, ga mabota wuta, ya tsaro da gafala. Tabbas yana kore gafala. An gane, yana kore gafala. Mutukar za ka rinka tuna wuta, za ka rinka tuna azabar Allah da kuma irin tanadin da Allah da bankashin da Allah ya tanadar wa 'yan wuta, wannan abin yana kore gafala. Shine fara baka misali, ya ce fasaharatul azima, ƙaton dutse, tulqafa, za a wurga shi wutar jahannama, min shafiri jahannama, daga gabar jahannama, daga gefen jahannama gabarta, amma fa Tahawi fiha 70 kharifan, sai ya shekara 70 yana tafiya bai ainihin fada cikin wutar jahannama ba. Ai daga nan za ka yi tunanin wutar jahannama tana da zurfi, zurfinta, an gane ko, ba za ka iya fitowa ba, mutum ba zai iya fitowa ba aka wurga wutar jahannama. Na ce a ai na iya tattakowa duk masifa, duk bala'i, duk dadewa. Aka ce dutse ƙato a zo gaɓar jahannama a wurga shi cikinta, an gane, yana tafiya yana tafiya, kafin ya dara sai ya shekara 70. Wale ta'ammal al-abdu, lalle bawa ya rinka lura da hala ahlin nari, halin yan wuta, allazina shuddat aqdamuhum ila an-nawasi, kamar yadda Allah ya ba mu labari, ya ce za a kama ƙafafuwansu ne, an gane, a ɗaure su da tsakiyar kansu, tsakiyar kai irin ɗaurin butar malam, ƙafarsu za a kama a haɗa da ainihin wato tsakiyar kansu a ɗaure. Wasu waddatu wujuhuhum, ka rinka nazarin yadda fuskar su za ta yi baƙiƙirin, min zulmatil ma'asi, saboda duhun sabo. Sabo shi yake sa fuska za ta yi baƙiƙirin a cikin wutar jahannama. Yunaduna, za su rinka kira, su rinka ihu, min akanafi ha, daga gefenta, daga kowace irin sassa tata. Waya sihuna, za su rinka ihu, fi nawahiha, a ainihin ɓangarorinta, sassanta, suna cewa ya maliku, shine mai tsaron wutar jahannama, ya maliku kada haqqa alaina alwa'idu, lalle narkon Ubangiji ya tabbata gare su. Ya maliku, su ringa cewa ya maliku kada nazjat min aljuludu, haqiqa, an gane ko, fatin jikinmu sun nuna, wuta ta narka mutum, ta narka mutum. Ka tuna ta duniya ma, idan wuta ta ƙone hannu, wani sa'in ko ya warke sai ciwo ya rinka shiga, a ce har yanzu wutar tana cikin kashi, tana cikin kashi, saboda ta ci da yawa. Dama daman bata ci da yawa ba, amma in ta ci da yawa, da wahala, da wahala mutum ma ya rayu, gajan ya mutu, saboda ya lugub da shi, ya ƙone. Ya ganin sa kamar bai ƙone ba, cikin sa ashe ya ƙone, jiba ya gajan ya mutu. To fatin jikinmu sun ƙone ya Ubangiji, sun ainihin nuna. Ya maliku, ya maliku, mai tsaron wutar jahannama suke faɗi, akhrijna minha, ka fitar da mu daga cikin wutan nan, fa inna la na'udu, ba za mu ƙara komawa ba. Ka ji ƙarya, an gama. Fa yuqalu lahum, sai a ce da su ina, hayhata hayhata, Hayhata hayhata, ya nisanta, ya nisanta. La khuruja lakum min daril hawani, ba ku ba fita daga gidan kaskanci da wulakanci har abada. Irin kafirai kenan. Wanda suke muminan kuwa mai dan imanin, to shi wannan zai fita bayan dadewa. Fakhsa'u biha wala tukallimuni. Allah ya ce ku mun shiru. In ji Maliku ne zai ce ku mun shiru, wanda ya ƙara magana tun daga nan ba za su ƙara magana ba. Wancan magana aka ba su damar dan a kurtar da su, don su kaskanta su wulaƙanta, tun daga nan ba za su ƙara magana ba. Haka sai dai ka dinga jin haushin kare, an gane, eh, kukan jaki, sai dai wannan kawai, sai dai ka ji kawai suna irin wannan nishin, irin wannan kukan na jaki, ma ba su ƙara magana ba daga wannan ranar. To fa inda zalika ya kanaduna, anan ne za su ɗebe ƙauna, sun san ba za su ƙara fita ba. Wa ala ma farradu fi jambillahi yata'assafuna, sannan ne za su rinka bakin ciki akan ainihin wato sakacin da suka yi wajen bautar Ubangiji. La yunjihimun nadamu, da na kina malam ba za ta tseratar da su ba, a ciji dan yatsa, inda abin da ya fi cizon dan yatsa ai ta yi. Wala yughnihim al'asfu, bakin ciki, takaici ba zai wadatar da su ba. Bal yukubbahum fin nari, za a kifa su ne cikin wutar jahannama. Haka za a rinka kifa mutum da fuskarsa. Ka san ƙarshen kaskanci kenan, kama mutum a doka shi da fuska. Fa yahtafuna bil waili wal waili, malam fa yahtafuna, sai su kurma ihu. Daga nan aka ɗauko alhatifu, shine wayan nan da larabci ake cewa alhatifu, tunda ana jin magana, ana jin sauti. Fa su kurma ihu bil waili wal waili, da ihu da cewa sun shiga uku sun lalace. Alwailu, sun shiga uku sun lalace, wal wailin da ihu, sai ihu kawai, sai sun shiga uku sun lalace za su ringa cewa. Kai wa mahama du'u, ko da yaushe da'u suka yi kira bis saburin da saburu, suka ce wayyo sun shiga uku sun lalace. Yusabbu min fawqi ru'usihim alhamimu, sai a ɗebo ruwan zafi ta farfashashe irin na wutar jahannama fa, sai a ringa kwararawa a kansu. Ka kaddara irin ruwan zafi na duniya, an gane, wani ya shiga ban ɗaki malam yana kunnawa, ashe ruwan zafi ne, ya salibe maka, shine sabon mutuwarsa. Tunda ka san akwai na sanyi da na zafi, ashe na zafin ne malam, yana dannawa ya zo kawai irin shawan nan yana kwararawa a kansa, kansa gaba ɗaya ya ƙone, sabon mutuwa kenan malam. To ka tuna na jahannama, shi za a rinka kwararawa, ba fa a jiki aka ce ba, a kansu. Ka san duk jikinka ba inda ya fi kanka. Ya saharu bihi ma fi butunihim wal juludi, wannan ruwan zafin malam sai ya salibe, sai ya salibe abin da yake cikin jikin fatar jikinsu da kayan cikinsu, sai ya kona shi, ya salibe shi. Walahum maqami'u min hadidin, gashi kuma ana jibga su da gudumai na bakin ƙarfe. Walahum maqami'u jam'i ne na maqama'atun, shine gudumai. Maqami'u jam'i ne mala na maqama'a, ana kuma dukansu da gudumai min hadidin na bakin ƙarfe. Kaji ba wai zuwan zafin kawai aka tsaya nan ba, an gane, ga zuwan zafin, ga jiki yana konewa, ga jibga ta mala'iku. To nan fa tanqatu min al'adashi akabaduhum, hanta cikin su sai ta rinka farfashewa. Saboda me? Saboda kishirwa. Wa tasilu ala al-hududi ahdaquhum, idan dinan su, ahdaqu jami'i ne na hadaka, idan dinan su sai rinka zarowa yana zazzagowa akan kumatinsu. Ido ba wai ya tulutulu ba, yanzu bala'i ya bala'i ai da mutum za ga zazzaro ko hankali ya tashi, zazzarowa zai rinka kwararowa akan ainihin kumatunsu. Wata skudu min alwajanati luhumuha, kawai an gane kumatunsu, kuncinsu, naman kuncinsu ne za ka ga yana zazzagowa yana zubewa. Wa hum ma'a zalika, tare da haka, duk da haka kana ji, duk da wannan bala'in, ya tamannawna al-mauta wala yamutuna, za su rinka burin ina ma su mutu, amma ba mutuwa. Bala'i yayi bala'i, ina ma su mutu. Ka san ana tunanin aka ce in mutum ya wahala ya ce ina ma ya mutu ya huta, an gane, to ba mutuwa kuma ba za su taɓa mutuwa ba. Tarmin naro, ga wuta za ta rinka jifan su, an gane, bishararin da tartsatsi kala ƙasar. Ka san tartsatsin wutar jahannama? Yanzu ana irin walda, ka rinka kallon wannan tartsatsin da yake dan ko shi ake cewa tartsatsi. To na wutar jahannama kamar gidan sarauta ne. Ka san katon gidan sarauta ko? To na gidan sarkin ko wataƙila talaka ne akan gidan sarautar wasu duniyar. Idan ka je Yanzu ba kana gani ba gidan sarki, gidan sarki katon gida ne a zagaye ko? An gane ko? To wannan katon gidan ka hararo, to ka hararo wanda ya linka shi, dan naku talaka ne akan wata duniyar, akan wani sarkin na wata duniyar. To irin wannan tartsatsin ne zai rinka zuwa malam, ya rinka tartsatsowa ya doki mutum. Ya tartsatsin wuta kamar gidan sarauta in ya doki mutum, ya billahi. Malam ya ce hajamu shirari minha, shi girman hajam girma kenan, girman wannan tartsatsin wutar. Malam ya ce kalkasar kabiri, kamar gidan sarauta to fa kaifa bi darfin lahabi, yaya kuma gefen hancin wuta? An ce wannan tartsatsi fa kamar me? Kamar gidan sarauta ƙato, ya kuma harshen wuta? In harshen wuta shi ne ake ce irin wannan dan harshen wutan nan dan kankani ɗin nan da za ga yana lallasowa haka. Sai ce to kuma ba kaifa bil lahabi nafsuhu, yaya kuma wutar gaba ɗayanta? In an ce harshenta, to yaya kuma gefenta kenan, yaya kuma harshen wutar gaba ɗayansa? Wannan ce aka yi ɗan ƙanƙanin harshen, yaya kuma wutar gaba ɗaya? Ita kuma za a kwatanta ma wataƙila ma ya dace kamar duniya, tunda duniya ne in ƙanƙanuwa ce a sha'anin lahira. Duk abin da ake faɗa ma a sha'anin ainihin lahira, an kwatanta da duniyar nan, yar ƙanƙanuwa ce. Kai wataƙila Najeriya ka sani, wataƙila kuma Kano ka sani. Ya kaga dai girman Kano ya kaga? To a ce akwai ainihin wato harshen wuta mai kamar girman Kano kuma ya baka, ya billahi. Hazihi nar, malai ce kaga wannan wuta da ake baka labarin ta, 70 da'afan, tana da linki 70 ne min narin duniya, daga wutar duniya. Linki 70 ce ita wutar jahannama kan wutar duniya. Kai ka san ta wutar duniya, kowa ya san wutar duniya. Yanzu a takadirin wutar duniya kana kallon oven ko irin abin da ake burodin nan, shine oven ai, irin wanda ake burodi, ba gini ne ake ba ko? Eh, itatuwa suke zubawa a ciki. Idan za a yi biredin sai an cire itatuwan, bayan an ɗebe itatuwan sai an bari wajen awa 1, awa 2, sannan ake zuba biredi. In baka ba da korewa zai yi baƙi kirin, an gane? To in an gama ɗebe wannan garwashin aka ɗau mutum aka wurga, wallahi tsiyayewa zai a gidan duniyan nan. Ko baka taɓa nazari ba? Eh jama'a, ba kwa nazari? Obin gidan biredi, itatuwa ɗirka ɗirka masu zafi ake zubawa, ko ba gani ba? A cika ta da shi, sannan a zo a rinka ɗebewa, ko ya zama garwashi ko a rinka ɗebewa, a rinka ɗebewa, sai a zo a rufe a bari ya huce. Kaga an bar shi a buɗe sai awa 1, awa 2, awa 3 tukun, sannan sai a zo a rinka fajera biredin. Haka ake yi. To to gidan rodi ma shikenan, gashi nan. Kaga rodi fa kawai gani zaka yana narkewa, shikenan malam. Rodi fa ƙarfe ne, an gane? Idan aka zuba gani zaka yana narkewa. To ya ka gani yanzu aka wurga wannan mutum a ta duniya fa? Kai ka san yadda rodi da ya narke, ƙarfe ya narke, ya kuma kai dan adam ba wani kashin ka ba, ruwan ka ma wata ba za ka gani ba. To linki 70 ce akan ta duniya ita wutar jahannama. Ya tajarra'ul kafiru, kuna ji, kafiri a gidan jahannama zai ringa kwankwada mafiya abin da yake cikinta, wannan ruwan. An gaya mana irin dagwadagon ruwan mai ruwan ainihin da yake fita daga farjin mazinata, shi za su ringa sha. Amma fa wala ya kadu yusiruhu, dan ba zai iya kaiwa zuwa makogwaro ya tafi cikin sauƙi ba. Da annabi ya ce in mun sha ruwa ko mun ci abu, mu ci alhamdulillahi allazi at'ama wa saqa wa sawwagahu wa ja'ala lahu makharaja. Kalmar sawwaga, Allah ne yake ganin dama in ka zuba abu kaga ya tafi cikin sauƙi, in ya ga dama ya tsaya makogwaro, Allah baka yi sai tafi ba. Sai ga yana ta kakaran amai, yana ta kakaran amai. Tafiyar ruwanka kawai da zaka sha, abincin da zaka sa, kaga ya tafi lami lafiya, shine kalmar sawwaga. Sai yasa an ga gama ya ce kai, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ciyar da ni, ya shayar da ni, ya kuma sauƙaƙa mun tafiyar su a maƙogwaron. In bai ga dama ba zai tafi ba, to ba zai taɓa tafiya ba. Su in ruwan suka ɗauka za su sa za su sha, fuskar sai ta zazzago a cikin ruwan. Idan ya ba su dama sun kurba, sai maƙogwaron ya fashe, ba zai kai ciki ba. Ballantana a ce ma ba ya kai ciki ba za ka samu mai maganin gishirwa. Wa iyazu billahi. Wala yakadu yusibuhu. Ya tamanna al-mauta, anan kafiri zai ringa burin mutuwa. Wa yatihi min kulli makanin, duk wani hanyoyin mutuwa ya zagaye shi, duk sababin da zai sa ya mutu, an gane, ammar. Amma ina, wa ma huwa bimayyitin, ba zai taɓa mutuwa ba. Dan ka san akwai a yanzu ma a duniya zaka ce wani ai dole ya mutu ma, saboda duk wani hanyoyin mutuwa ya zagaye shi. To kafiri duk wani nau'in mutuwa na azaba da ake mara, kowace ƙwaya ɗaya sababi ta mutuwa ce, to ba ta zagaye shi, amma ba zai mutu ba.
Don haka Allah ya ce azaba za a yi taimar, ba zancen mutuwa. A gaban kuma za a yanka mutuwar. A gaban yan aljanna za a ɗauko mutuwa a yanka, yan wuta ma za su fito, kowa zai gani a yanka. Sai a ce ku yan wuta khuludin bila mautin, ku yan aljanna khuludin bila mautin. An ce sai sannan dan aljanna zai samu nutsuwa, su kuma yan wuta a sannan tashin hankali ya zo musu. Amma kai ka ringa tunanin duk wannan nemar watakila ko da mutuwa nan gaba. Ran da aka yanka mutuwa kamar rago, hadisi yana nan a Buhari sahihi, ran da aka yanka mutuwa sannan dan aljanna zai samu nutsuwa, khuludin bila mautin. To an gama fito da mu'mine daga cikin wuta kenan, sannan ne za a kulle wutar jahannamar. Bayan duk ainihin shafa'ar da za a yi na zuwa a ɗebo muminin da yake da imani musƙala zarra, ka iya ƙoƙari ka mutu da imani musƙala zarra, za ka fita daga wutar jahannama. Bayan an gama, to sannan ne za a ɗauko mutuwar a nuna wa 'yan wuta, a nuna wa 'yan aljanna, a yanka ta, a ce khuludin bila mutin, khuludin bila mutin. To daga nan 'yan wuta kuma har abada, kafaran kenan zunzurutu. Sarabiluhum, ya ce kaga wandan 'yan wutar jahannama min qatsaranin, malam na kwalta ne, ka san kwalta ne, to kwalta irin ta wutar jahannama. Wa taghsha wujuhahum naru, wuta kuma za ta lulluɓe fuskar su. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulalun. Inuwar wuta, wuta ce za ta yi musu inuwa a saman su, wuta ce za ta yi inuwa a ƙasan su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu da girman ka. Ya zama minan nari ya Allah. Zulal, ka san hadari ko? Irin hadari da yake towa ya lulluɓe gari ko? To haka za a wuta ce kawai za ta lulluɓe saman su, ƙasan su wuta, a ga ina ku wuta, daman su wuta, gaban su wuta, bayan su wuta, hagun su wuta. Malam ya ce wa ghairu hadha al'azab al-jasadi, bayan wannan azabar ta jiki kuma, da duk wannan azabar da aka baka labari ta jiki ce, to fa hunaka azabun ma'nawiyyun, akwai azaba ma'anawi kuma wacce ba magani. In an ce azaba ma'anawi, ita ce wacce yanzu misali in an ce azaba ma'anawi shine mutumin da yake fama da damuwa da bakin ciki, azaba ce. An gane? Bakin ciki kawai na zuci, ai ba a ganin sa, ba wanda zai gana, sai dai a ga ko alamunsa, alamunsa na ramewarka, kanjamewarka, rashin walwalarka, rashin farin cikinka, sai mu ce wannan yana fama da azaba, amma ba ta jiki ba ce wannan. Zuciya ce take damuwa da wani bakin ciki da Allah ya jarrabe ta da shi wataƙila. Dan Allah ana ganewa, wannan ana kiransa shi ma nau'i ne na azaba amma ma'anawi. To irin wannan nau'o'in azabar ma'anawi dan wuta yana da ita fa, banda ta jiki, ba wai ta jiki kadai za a yi marba, ko ta ma'anawi aka baka da shi ya ishi bala'i. Wanda ya zama fi yawan mu talakawa muna fama da wannan azabar ta ma'anawi din. Dan ba wanda za a ce in an auna jininsa yanzu mu rinka layi ba a ga jininka ya hau ba. An gane azaba ma, amma ba za a ganta ba ko a zahiri kana walwala ko kana dan farin ciki da shauransu, amma da za a ringa bi wane ne yake cin kwanciyar hankali ko azabtar wannan da ainihin shugabanni suke mana ya isa. Musifa kala kala ga ta nan kullum ne. An gane yasa ni bana jin labarai, misƙala zarra bana ji. In na je majalisi kuma kurin sai dole an ban labarin, dole. Dan wani yana nan shi kullum sai ya saurara. An gane ina zuwa ne sai ce malam ka je jiya? Ba da yadda zan je wajen mutum bakwai aka kashe a Sokoto. Ana ganewa ko? Dukkan su menene? Mobile ne ko? Sun tafi za su raka alhazai ko? To wataƙila alhazan ko an karkashe su, an ce sun sha wasu, wasu an dawo da su. Wannan ba azaba ba ce ma'anawi? Su can suna cikin fargaba, mu ɗin nan da aka ba mu labari ba ma fargaba. To azaba ce ma'anawi. Kuna ganewa ko? Azaba ce ma'anawi. Shi yasa nake rage wa kaina bana jin labaran. Baka ce kurin ka ji da naka ko? Da kullum kake fama da shi ko? Ka ji da shi ko? To amma kullum wai ka ji labarai? To kuma baka da yadda za ka yi. Billahi lazi yanzu ina zama ni zai ban labarin, ban da yadda zai. Shi kuma kullum karatunsa kenan sai ya ji wannan labarin. Wa iyazu billahi. Allah ka to ita ce azaba ma'anawi, ita ma akwai ta ta wutar jahannama, ba irin ta duniya ba ce. Bayan wannan azabar Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu dan girman ka, Allah ka mana afuwa. Kai fa kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Kaji wata azabar ma'anawi kenan, ita ma ma'anawi ce. Duk sanda aka shigar da yan wutar jahannama cikin wutar jahannama, wasu sun riga shiga kafin wasu su shiga. An gane ko? To yar uwarta ya ta ce Allah wadaranku, ku kuka ja mana, sai sun tsine musu albarka. Wannan tsinon ma azaba ce ma'anawi. Kullum a ringa cewa Allah wadaranka. An gane, ba dan kai ba da ban bata ba, kai ka cuce ni. An gane ko? Ya ce ƙarya kake da na ce ka bi ni ɗin, kai ka me yasa ka bi ni? Haka shaidan zai tara su, suna zagin shaidan yana zagin su. An gane, akwai wanda na kama ta ƙarfi da yaji na ce zo ya saba wa Allah. Haka zai zazzage su, ce zo kware mun magana yayin iska fajirai. Kaji fa shaidan ne bayan shi ya zuga ku kuka bi shi, ya ci mutuncin ku a wutar jahannama.
Lalle ku bi ni, ni na ce ku bi ni. Su ma suna zagin sa, yana zagin su. Wa talumuhum al mala'ikatu ala taqsirihim, mala'iku kuma suna zargin su. Azaba ce ma nawiya ake baka labari, ina dan zuwa. Azaba ce ma nawiya, azaba ce ma nawiya. Mala'iku suna cewa kai can ku, ala wadaranku, da kun ba Allah da ba gamu da wannan azabar ba. Yanzu wani bawan Allah a garin nan mutumin kirki sai ana baka kyauta ba, sai ka ji kana jin kunya. Mala'iku talumuhum ala taqsirihim, da suka jawa kansu, suka ki biyayya ga Allah, suka shiga wutar jahannama, ku ko ala wadaranku, kai can ku. Wannan ma azaba ce ma nawiya. An gane? Wata faridihim, da sakacin da suka yi fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. Wannan azaba ce. Dan yanzu duk mutumin arziki, duk mutumin kirki, duk mai mutunci, idan mai mutunci ya mafada, azaba ce ma nauya mala. Wani me yasa kai kaza? Me yasa kai kaza? Baka kyauta ba. Me yasa kai kaza? Ya kaji duk malam baka jin daɗi, duk ranka hankalinka duk sai ya tashi. To ai mutanen kirki kamar mala'iku ringa cewa ba ku kyauta ba, wannan ma azaba ce ba alwiya da za a ringa yi musu bayan ɗanɗana azaba da ake. Dan kar ka ɗauka an kai wani kasage kana jin wannan faɗan da ake ma wai za a fitar da kai. Kullum a cikin abin da za a ringa yi musu kenan. Wannan kaɗai idan mutum yana tunani malam, yana jin su, ina fata an gane, zai yaye magafala. An gane gafalar da kake ciki ta saban Allah, kullum sai saban Allah da kake yi. In ka tuna irin waɗannan abubuwan, sai sa karatu yake da muhimmanci, zuwa makaranta yake da muhimmanci. Wanda baya zuwa yayi asara, dan ina za a samu a ringa dan faɗakar da shi, a ringa dan zaburar da shi. An gane? Ita kuma zuciya inda ka san tabo haka take. Ina fata an gane. In ba a jika ta da ruwa, shi tabo me yake? Bushewa yake, he daddare. Yasa yake buƙatar kullum ka ringa zuwa makaranta, kullum ka ringa sauraron wa'azi, sai zuciyarka ta ringa farfashewa, sai zuciyarka ta ringa narkewa, sai kullum ka zamo kana kusa da Allah. Malam, ina jin kana kai gaba. Yanzu za mu shiga al-khatimatu. Anan malam ya gama mana karatu kamar yadda yake, in ya buɗe da muqaddima kuma yana rufewa da khatima. An gane da kyau ko? Sai mana wani tsakure da wasu abubuwa. Ina jin kamala, ya haƙuri.
Ya ce kamar wannan waccan ayar ta cikin suratul Mujahid, Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftum wa ma kana li alaykum min
Amma fa akhlaftu min sultanin, shine abin da na fassara ma ga malam yana jawo mana ayar mahaddacin Qur'ani.
fala talumuni ma ana bi
Walumu anfusakum musrihukum wala antum bi musrihi. Ku ba za ku iya fitar da ni ba, ni ba zan iya fitar da ku ba, domin sai dai mu ta ihu ni da ku din, domin duk abin da kuka aikata ni ma na kafirce wannan.
inni kafartu.
Ka gane ko? Ni ba zan iya fitar da ku ba, ko ba za ku ga wanda ya ƙara zagi na, haka zai ce. Ka gane? Kowa ya je ya zargi kansa. Yanzu wannan ba azaba ba ce ma'anawi? Ka zo ka daka ta shedan, ka bi shi, amma ƙarshe ku yi walle walle da shi a wutar jahannama. Dan Allah, in kana da hankali kai ka yadda ka bi shedan, ku zo ku yi walle walle? Wannan azaba ce ma'anawi ya mala. Da wannan kada aka baka ma ka shiga bala'i. Ka ga yau duk abin da kai biyayya a gare shi kai asara, ba zai baka komai ba. Al-khatimatu, khatima, Allah ya tsare mu. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn Qayyim ya ce inna majalisaz zikri, kaga majalisi na zikiri, kamar yanzu majalisin nan da muke ciki majalisi ne na zikiri, dan wajen da za a koyar da alqur'ani, a koyar da hadisan annabi, ayi wa'azi, majalisi ne na zikiri. A zauna ayi karatun qur'ani, a zauna ayi hadisan annabi, ayi ta ambatan Allah, waje ne na zikiri. To majalisul mala'ikati, mazaune ne na mala'iku. Duk majalisin zikiri mala'iku suna zuwa wajen. Wa majalisul lagawi wal ghaflati, kaga majalisin wasa da gafala kuma majalisul shayadi ne, nan ne inda kuma shaidan yake. Kaga ya kaza ba. Falyatakhayyar al-abdu, gashi nan bawa sai ya zabi a ajabahuma ilayhi, wanda ya fi burge ka. Ga ma dai majalisin alqur'ani, majalisin koyar da qur'ani, karatun qur'ani, karatun hadisan annabi, zikiri, majalisi ne na mala'iku, fiyin bayi a wajen Allah. Ana ganewa? Majalisin gafala da wasa wai mazauni ne na shaidanu, sai ka zaɓa wanne ya fi burge ka. Fa huwa ma ahlihi fi dunya wal akhirah, to kana tare da ahalin kowane ɓangare idan ka je ka zaɓa, duniya ko da lahira. In ka zaɓi majalisin zikiri, to kana tare da majalisar mala'ikati kenan fi duniya wal akhirah. In ka zaɓi na shaidanu, kar ka ɗauka a duniya ne, har lahira kana tare da su. Da shaidan za a haɗa ku, a gwama ku, a ɗaɗɗaure ku. Haka a wata ayoyin alƙur'ani ya faɗa. An gane ku? Da ɗan adam da shaidan za a haɗa su a ainihin mari guda, a ɗaure su don shebatar da shi, to tare za ku sha azabar. Inna zamanana haza, mana ya ce kaga zamanin mu wannan, huwa zamanul ghafala, zamani ne na gafala. Kai rabkana malam, kullum muna gani wallahi. Yasa za ga zamanin malam babu sha'awa.
Babu sha'awar duniyar gaba ɗayanta, tana fita daga rai kullum. Wa idza aratta, in kana son an ta ta'akkada, ka tabbatar da maganar nan da na gaya ma, min haza, to fasir fi ardillahi mana, zagaya doron ƙasa ka gani, zagaya ƙasar Allah, don ƙasar nan, duniyar nan ta Allah ce. Zagaya ka gani, kaga inda ake ɓanna. Wa ta'ammal fiha, je ka lura cikin duniya. Wa fi sakiniha, ka kalli mazauna duniya. Kai ma za a saka an tara, ayyo, za ka yi takaicin abin da za ka gani. Satara amamaka, a gaban ga me za ka ringa gani? Mahallatin lil alabi, kan tana unguwanni na wasanni. Ai gashi mu muna gani malam. Wa malahi, da gidajen wasanni. Kawai abin da za ka ringa gani kenan. A nan ma Najeriya kaɗan ka gani, tafi ƙasar duniya ka gani, zagaya duniya ka gani malam, ka je ƙasashen kafiran nan ka gani, su Amerika malam, garuruwan kafirai, gani ga inda malam, an gane, ɓanna ta yawaita a duniya yanzu, wanda da ba ita. Wadda kakinu, jami'i ne na dukkanu, wadda kakinu, da kantina mutakhassisa da aka ware su ma, an gane, fil qanawatil fada'iyya wa tarbihi, kantina ne kawai na shaƙatawa. An gane, an sa me? An sa ainihin wato irin wannan satellite din na kallon batsa, bulufin ne, an gane, live ake yin sa malam, 24 hours malam. Kawai ga sanan kanawatin fada'iyya ne, luwaɗi za a yi ta nuna maka, zina za a yi ta nunawa, iskanci kala kala. An gane, kantana ne da aka ware su kawai dan waɗannan tashoshin, 24 hours malam kunnawa ake yi. Su ma yanzu aka sai akwai su a gidajenka, ga sunan a gidajenmu da akwai, wa iyazu billahi. Sai ka tafi gidaje, ga sunan a wayoyi, wa iyazu billahi. Abin da ya fi kusa da kai ya fi ƙarshe da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da zai dame ka, abin da ne yake damina, nake wani nazari malam, an gane ko, yadda muka damu da wayoyinmu, da haka muka damu da Allah, da mun samu shiga wajen Allah. Tunda yanzu misali kaddara, an gane, shin ka yi karatun alƙur'ani a wuni guda kuwa? Amma da wahala wayarsa ta tato caji zai mutu, zai tafi je ya saka ta. Minti 5 fa muke shigowa masallaci za mu yi sallah, kai nazari, amma sai ya caza wayarsa. Kai nazari da Allah, da ya haka muka damu da Allah, muka damu da Qur'ani, minti 1, minti 2, minti 1, minti 2, zuciyarka za ta gafala. Ya zan wanke ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kalla mana, an gane, wallahi na shiga masallaci shekaran jiya ne ko shekaran jiya ne ko yaushe ne, har aka yi ruku'u yana fafutukai da jona wayarsa. Wannan wace irin gafala ce? So yake ya ta kama sannan zai shiga sallar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana fafutuka, wallahi aka ruku'u yana kakar kakar kakar, yadda sai ya jona ta tukun, wai kafin a gama sallar nan minti 5 ce. Zai ana gama a kashe inji, wai yana ƙoƙarin sai ya canza wayarsa saboda kada ya rasa caji. Wai ya billahi, ya muka damu da wayoyi ne dan Allah? Wani irin bala'i ne wannan? Wace irin gafala ce wanda sharrinta ya fi alherinta yawa? Zuciyarka ta fi karkata da sharrinta kafin ta karkata ga alherinta. Ko baka gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Summa ba'da zalika qarin. Sannan bayan haka, idan ka zagaya duniya, kaga kayan wasanni, kaga yadda ɓanna ta yawaita, zo kai mana ainihin gwama shi baina ha wa baina amakin ibada, ka gwama shi da guraren da ake ibada, kaga can inda ake cika, kaga wajen ibada inda ya tsakure babu kowa. Wa halaqatil ilmi, ko ma ka gwama inda ake ɓannancin da halka halka ta karatu. Ka kalle ku nan a makarantar nan da muke kalle mu, tsirari ne akan yanzu da shaidan zai kira ko da da safen nan ne yanzu, da inda muke karatun nan da kuma wani wajen ɓanna, ka je ka ga inda samari za su cika wajen, ka ga inda makarantu na addinin Allah yanzu kaga babu jama'a. Wasa tara za ka ga annama yulhi, abin da yake shagaltarwa, anillahi, daga Allah, wadda lahiratin, da lahira, akasara bi kasirin, za ka ga su suka linka, su suka linka, linkin balinkin. Allah, mun shiga zamani na gaba. Wallazi yudhi, wanda zai iya ba da kansa, wanda zai iya tadhiya, shine zai iya sadaukantar da kansa. Wa yatruku amakin allahawi, ya bar guraren can na wasa, wala gafalatin, da gafala. Wa yujalisu salihina, wanda zaka ga ya zo ya zauna da bayin Allah nagari, fi buyutillahi, a masallatai, wa halaqatil ilmi, da halaka da halƙoƙi na karatu. Sayukarrimuhu Allah, lalle sayukarrimuhu rabbuhu, lalle ubangijinsa zai karrama shi.
Sadaukantar da kansa a irin wannan zamani, lalle ubangijinsa zai karrama shi, zai girmama shi bil jaza'il azimi, da lada mai girma. Bi sababi hadhihi tadhiya, saboda sadaukantar da kansa da yi, tunda tsirari ne, Ubangiji zai lullunka maka lada. A daidai lokacin da sababan gabala sun fi yawa, sai ka bar su, ka sadaukantar da kanka, an gane, ka dawo halkoki, kullum kana masallaci, kullum kana makaranta, lalle Ubangiji zai karrama ka. Li'annahu, domin me? Domin lamarin da sha'anin, kullama kasratul jawazib wal mughriyatu, duk lokacin da abin da zai jawo ka zuwa bata, da abin da zai hallaka ka, zai ruɗe ka, idan suka yawaita, sannan kuma wa qawama hal insanu, shi kuma dan adam ya yaƙi waɗannan abubuwan, to kana ajruhu akbara, ladansa yana da yawa. Shine al'ada. Sai sa har annabi yake cewa akwai wasu bayan Allah da za a ƙarshen duniya sai su kamo ku alada ya ku sahabbai. Me dalili? Zamanin sabon annabi babu hanyoyin hallaka, babu. Duk hanyoyin da zaka bata idan Allah ya batar da kai. Haske ne kake tare da shi, hasken annabi kadai ya isa. In Allah ya sama shari'a, in kana zaune da shi, dole ka biyayya ga Allah. Kamar da yanzu na gaya maka, idan ka tashi sai ka tafi Makka, sai ka tafi Madina, dole ka ba Allah, hasatan Madina. Amma in ka tafi Jidda, dole ka saba wa Allah. Kamar yadda yanzu muna Najeriya, dole mu saba wa Allah misali. Ana ganewa? Saboda hanyoyin da zaka ga ɓannar ta yawaita, an gane ko? Hanyoyin da ɓannar za ta yawaita kana gani, amma in ka rasa fa. Allah mun gode maka da yawa, Allah mun gode maka da yawa. Allah hasatan ni ina mai godiya a gare ka ya Allah. Allah ina mai godiya a gare ka. Yau shekara 40 da baro na da bari na Kaduna, na sha baku labarin nan. Halakar da na gani a garin na gudu. Shekara 40 fa mala. Ya yanzu kenan, ya yanzu. Ka auna shekara 40 da da yanzu. Wata mace kawai na gani, na shiga wani layi, an ɗora ta akan cinya. Arna ne, ba ma musulmai ba ne a sannan. Allah, arna ne. Amma a garinmu ban saba gani ba, nace ba zan iya zama a garin nan ba. Da kuka na gudu wallahi. Allah, alhamdulillah, na gode wa Allah. An gane, sai na zo garin nan, sai yanzu nake ganin irin wannan ɓannar. Amma sanda muna yara babu wannan ɓannar. Sai yanzu ne kawai za ga mutum ya riƙe yarinya, ya riƙe mata hannu. Kai, a'udhu bi rabbil arshi wal amr an ara bi aini rukun ad-din an yatasadda. Wani shehi yake cewa ina neman tsari a gare ka Allah, a ce da idona, da idona in rinka ganin rukunin addini yana rugurgujewa, da idona in rinka ganin ɓanna tana yawo. Ya Allah, ina neman tsari a gare ka. Malam, muna wannan zamanin da za mu rinka neman wannan tsari. Ina fata an gane, dan da idonmu muke ganin ɓanna, ba yadda za mu yi. An gane, su aka fi girmamawa, su aka fi ɗaukakawa, su suka fi mutunci a idan al'umma, a idan ɗan uwanka ma da yake tare da kai, sun fi ka kima, kai da kake biyayya ga Allah. An gane da kyau ko? To aka ci gaba da haƙuri, aka yi zage dantse, aka yi rigima da wannan, aka ba Allah, mana akwai lada mai yawa. Shine abin da malam yake gaya mana. Wali zalika, saboda haka, kana ajrus salihina, ya zamo kaga ladan bayin Allah na gari, fi akhir zamani, haka labari ya tabbata, a ƙarshen zamani, akasara, malam, shine mafi yawa ladan su. Ka san dalili? Bi sababi, saboda sababin, annahum yuqawimuna al-mughriyati wal fitana al-mutanawwi'ata, saboda suna rigima da abubuwan da zai batar da su. Dole kaga kana rigima da abin da zai batar da kai, kuma kana rigima da biyayya ga Allah. Saboda fitintunu nau'i nau'i, duk fitinar da ka sani kullum, kai kullum sai an kero sabuwa da za ta fitini mumini, da za ta yaƙe ka. To idan ka zage dantse ka yaƙe ta, malam, ladan ka yana da girma a wajen Allah, ya fi wanda bai riski wannan zamanin ba. Me yasa aka ce wancan bawan Allah ya baro garin can, sabo ake yi, ya tafi garin da ake biyayya ga Allah, wanda yake neman tuban nan, hadisin nan sahihi. Dan Allah ana ganewa? Aka ce garinka, lalle garinka in kana zaune da wahala ka tubar wa Allah. Gari ne na ainihin fajirai, na fasikai, ko ma gari kaza, gari ne na mutanen kirki. Idan Allah ya kaddara ka je garin, shikenan, Allah ya karɓi tubanka, Allah ya yarda din. An gane, da ɗani ɗaya ya mutu akan hanya. Ɗani ɗaya da mala'iku suka auna sai kirjinsa ya nufi garin, aka ce an yafe masa. Nas'alullah, muna roƙon Ubangiji azza wa jalla an yu'izana, ya tsare mu, min al-gafalatin, daga gafala, wa asbabiha, da sababinta, wa subulaha, da hanyoyinta, wa an yu'izana, Allah ya tsare mu, min khatimati su'i, daga mummunar cikawa. Ka san sabo yana haifar da mummunar cikawa. Mutane ne ba su gane ba. Sabo yana haifar da mummunar cikawa. Mutum ya lazamci sabo, to in zai mutu sai mutu kafiri in bai wasa ba. Allah ka tsare mu da mummunar cikawa. Wa an yarzuqana, Allah muna roƙonka ka azurta mu, zikrahu, ambatanka, wa shukurahu, da godiya gare shi. Wa an yu'inana, Allah ka dafa mana, Allah ka taimake.
Ibadatihi, akan kyakkyawan ibada, ba ibada illan jaraba, ba ibada mummuna ba, ba bidiyoyi ba. Ibada kyakkyawa ita ce ibada bisa biyayya ga annabin Allah. Innahu sami'un mujibun, shi Ubangiji sami'un mai yawan ji ne, mujibun mai amsa addu'a ne. Wa sallallahu wa sallama, Allah ya salati ya sallama, ala nabiyyina Muhammadin, a bisa annabi mu annabi Muhammadu, wa ala alihi da alayansa, wa sahbihi da sahabbansa, ajma'ina baki ɗaya. Sai mu tsaya nan. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ka sa masa albarka. Ubangiji ka datar da mu dan rahamarka, dan jin kanka ya Allah. Allah ka datar da mu dan rahamarka, dan jin kanka Allah. Ina jin ka.
Akramakallah, wani akwai wani mutum da na sani ya zauna a unguwarmu, ne suka zo suke aiki a gidan rodi, shi da abokin shi Abubakar, abokin Ahmad. Wallahi sun tafi, wannan Ahmad ɗin suna cikin aiki sai ya faɗa wutar nan a gaban sai ya zama gawayi.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ya dawo, da ya ce in suka dawo yana ba da hira, ya ce suna tsayawa a nan haure mobile ɗin nan su sha abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun da ya dawo ya daina ma aiki, ya zauna a unguwar gidan da yake tun za ku ringa ban abinci, sai da ya zama malami a garinsu, shi ne liman yanzu.
Dole ne Allah ya magu azizi.
Da ya zo yawan ‘ya'yansa kwanaki da ya zo unguwarmu, wallahi ‘ya'yan sun zo da matansa, ya ce matansa huɗu, shi ne limamin yanzu a garinmu, ya zama mutumin kirki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ake yi. To shine yanzu misali ku ringa dan zazzagayawa irin gidan rodi ku ga yadda take wutar. Yana da kyau zaka ƙaru. Ku ringa zazzagayawa yadda ake yin biredi, ni nan lallekawa zaka ƙaru. Duk shine abin da don wannan kawai kallon ka kalla sai gigita ka kai. To ya kuma ta lahira? Ku ringa zazzagayawa asibiti ya ku bayin Allah, sai ka ƙara godewa Allah ni'imar da Allah ya ma. Nau'i nau'i asibitin zaka ringa zuwa. Ka je ɓangaren masu ciwon ƙoda, masu ciwon hanta, masu ciwon mafitsara, ka tafi ka ringa zuwa, sai ka ga irin ni'imomin da Allah ya maka, sai ka ƙara godewa. Jama'a duk ku ringa irin waɗannan abubuwa, sai ka ga zuciyarka tana ƙara narkewa, kana ƙara biyayya ga Allah. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yarda da mu, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma inna na'udhu bika min al-faqr wal faqa wal qillati waz zillati wal aila, wa na'udhu bika min an nazlima aw nuzlam. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والفاقة والقلة والذلة والعيلة، ونعوذ بك من أن نظلم أو نظلم. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والفاقة والقلة والذلة والعيلة، ونعوذ بك من أن نظلم أو نظلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.